Mu yi addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Ba mu yi addu'a Allah ya kawo juyin mulki ba. Ku kalli ƙasar Sudan. Tun daga juyin mulki ne ƙasar Sudan yanzu ta fara bala'i da ta fada, ko ba haka ba ne? Daga juyin mulki ne yanzu ƙasar Sudan ya ta zama kufai. Sai ka zo ka ga gari kamar Abuja nan ba kowa. An kashe na kashewa, an watsa na watsawa, mutane sun yi hijira. Tun daga juyin mulki ne da kefar da Albashir da aka yi. Ba haka ba ne? Bala'i ya fada wa Sudan yanzu. Yanzu Sudan ba a san ranar da abubuwa za su daidaita ba. Ba a san rana ba. Sudan tana cikin yaƙi sanadiyan juyin mulki. Tun daga juyin mulki ƙasar Sudan ta wargaje. Sai gashi an zo a yi Nijar, dan ma Allah yana tausayin mu ne. Kaga wannan yaƙi da ake so a yi Nijar, Allah ne ya kare. Allah ne bai so a yi. Kuma Allah yana tausayin mu ne. Amma ka duba irin abin da ina faɗa a mutane cewa a cikin abin da aka yi analysis kan cewa gibi da kuma abin da aka samu na taɓarɓarewa a Nijar ɗan wannan juyin mulkin da aka yi na tattalin arziki da sauransu. Masu hasashe suna cewa sai an shekara 10 kafin a iya dawo da abin da aka yi hasara. Wannan ana wannan magana sai cewa a to me aka yi, ai ba abin da aka yi. Shi da yake talaka ne a can wani ƙauye yake yana zaune bai san me ke faruwa ba. Amma su da suke shugabancin sun san komai fa ya tsaya cak ne fa. Ko Najeriya da za ta tsaya cak na kwana 5 za ka ga hasarar da za a yi. Ba sa iya fitar da abu, ba a iya shigo musu da abu, komai ya tsaya sak. Ko wutar lantarkin nan da aka yanke musu, kai ka san adadin hasarar da suka yi. Tunda komai da ka samu wutar lantarkin ta shi ake abubuwa da sauransu zai kawo kuɗi. Yanzu wannan giɓin da aka samu na matsala da aka samu, yadda aka samu matsala, inda za a shekara sai an shekara wajen 10 kafin komai da ɗan kwana nawa da aka yi na juyin mulkin, wata kusan ɗaya da wani abu. Wato tun da juyin mulki ya faɗa kasan gaban, sai mutane suka dinga addu'a Allah ya kawo ta Najeriya. Ba wanne ya kamata ka yi ba. In Allah zai kawo gyara ba lallai sai tawa. Ci mulki ba alkhairi ba ne malam. Duk da wasu lokutan suna iya zama alkhairi in an yi din alheri biyo baya, amma galiban in an yi alheri baya biyo baya. Haka abin da ke kira ga 'yan Najeriya, abin da ya fi dacewa gare mu yawan addu'a ne, ba wai magana kar abubuwan alfakaba'i da kake zo Allah ya karɓa mu shiga masifa. Kuma ka duba Najeriya ba ma kaman sauran ƙasashe ba ne da in an yi juyin mulki an zauna lafiya, ka ce Najeriya haka ma za a zauna lafiya. A ƙasar da ake da rikicin addini, a Afirka babu wata ƙasa da ake da rikicin addini kamar Najeriya. A ƙasar da ake da rikicin ƙabilanci, a Afirka baki ɗaya ba ƙasar da ake da rikicin ƙabilanci kamar Najeriya. A ƙasar da ake da matsalar tsaro na abin da ya shafi wasu na neman su kafa gwamnati, ga rikicin 'yan Biyafara, ba haka ba ne? Su ma fa so suke su kafa gwamnati. Ga 'yan Boko Haram su ma so suke su kafa gwamnati. Ga 'yan bandit ne su ma kansu gwamnati ne mai zaman kanta. Ga 'yan Shi'a su ma so suke dama ta bar su wasu wa. A irin wannan kwamacalan ne da Najeriya ta shiga. To in an ji mulki ta ina za a faru? Jama'a kun fahimci abin da kyau? Ta ina za a faru? Kuma ga makiya sun sa wa Najeriya ido. Tun a 2015 da aka suka ce Najeriya za ta wargaje. Ba ka faɗa ba? Suka ce na za a zo matakin da ba za a samu wata ƙasa mai suna Najeriya ba a lokacin 2015. Ba haka aka faɗa ba? Hasashensu haka suka yi. Sai Allah ya taimaka cikin rufin asiri da kariyarsa ga Najeriya. Allah kuma ya kiyaye, ba abin da ya faru. Aka yi zaɓe aka kuma wuce lafiya. Ba a yi zaɓe an wuce ba? Waye tsammanin cewa yaƙi ba zai ɓarke a Najeriya ba lokacin 2015? Amma aka zo ko ƙuda ba a kashe ba. Ka duba yawan maƙiyan da muke da su a duniya tun daga turawan mulkin mallaka har zuwa yanzu matakin da ake ciki. Duk wata kafa suke nema da za su shigo wa Najeriya a ce wata masifa ta ɓalle. Ka san kan rikicin Boko Haram da aka kirkiro ta an yi ta ne saboda a rusa Najeriya, kai baka sani ba? Allah ya kiyaye. Shekara nawa ana yaƙin Boko Haram? Shekara 10 da yan doriya.
Boko Haram bata kare ba. Yadda rikicin Boko Haram ta taso, a yadda suka tsara, a lokaci kankani aka so a ga bayan Najeriya. Amma Allah ya takaita abin da aka yi ta bugawa, aka yi ta bugawa da rashe-rashe rayuka da dukiya. Ka duba yadda Allah ya taimaka ya daƙile abin. Wallahi magana cewa Allah yana son mu, inda Allah zai buɗe mana ido kan maki, wai manyan su sun sani ai irin hari da kuma abin da ake fata Najeriya ta zama. Haka mu gode wa Allah, kaka je ka yi mana fata kawai dai kai addu'a, gyaran ta ina zai zo, ta ina ta juyin mulkin zai zo, ta ina kai baka sani ba, kai dai kai addu'a ka bar mu Allah da aikin sa. Amma so da dama za mu roƙi abu kuma ya zama mana masifa. Wanda kake magana juyin mulki waye, ina dai sojoji ne za su yi juyin mulkin, ko ba sojoji ba ne? Kuma in an juyin mulkin waye zai zama, waye za a naɗa a matsayin shugaba kafin ma abubuwa su daidaita? Ba sojoji ba ne? Kuma shugaban sojan waye, musulmi ne ko kirista? Kirista ne. Ok, ya koma hannun kiristoci kenan a ci gaba da abubuwa. Haka wallahi mutane su kiyaye. Kawai kai ma Najeriya addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya. Abin nan da yake ta gewaye gewaye, su kansu shugabannin su gane karatun. Kaga suna ta faman harbin iska. Tare cewa ba magana juyin mulki, su ma sojoji suna ta ina ai lahiya lahiya. To mu dai addu'a muke dai Allah ya sa lahiya lahiya. Ko kuma shugabanni ku yi adalcin da ya kamata, kar abin da zai zo a sa a yi muku juyin mulki. Ku yi adalci. Ku yi adalci. Ana cikin matsi, ana cikin matsi, ana cikin fitina, ana cikin matsin rayuwa, ana cikin azaba. Mai da hankali wajen gina rayuwar al'umma da kuma ƙasa. Ba wanda zai fatan a ce juyin mulki ma ya zo. Allah ta'ala ka mana tawfiki, ka mana tabati, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya da kuma faɗin duniya baki ɗaya. Allah ka amintar da mu. Nijar da ake cikin yanayi, Allah ta'ala ka takaita wannan masifa. Alhamdulillah komai ya fara lafawa dai, Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara lafar da ita. Masu nufin Nijar da sharri da Najeriya da sauran ƙasashen musulmi, Allah ka mayar musu da sharrinsu.
Wasu har su mutu in ba a yi fansansu ba, dukkan al'umma tana da laifi. Farkon wanda ke laifi su ne shugabanni, domin ya kamata in har baka iya kare mutum, an baka mulki don ka kare dukiyar mutum da jinin shi, baka iya karewa, to ya zama wajibi kai da za ka yi fansan shi, kuma ba za ka bar shi da wahalan fansan kanshi ba. Haka nan al'umma ba za ta ba su da wahalan fansan kansu ba. Ya kamata a tattaru a ga an yi fansan wa'annan mutane da aka kakkama. A wajibi ne akan al'umma, in ba haka ba to duka al'umman nan tana da laifi. Allah ya tsare. Su kuma masu kamawa dai a wannan suna cikin al'umma, tunda su ma musulmai ne, suna kiran kansu musulmai, kuma suna sallawa, suna son zuwa hajji da sauransu. Bai kamata su dinga kama musulmai suna azabtar da su, suna karɓan kuɗi, wannan kuɗin datti, kuɗin haramun, kuma bai iya warkan musu da matsalar da suke da shi. Saboda haka muna gargaɗi da mutanen da ke daji da suke kama mutane suna garkuwa da su, wannan ba hanya bace, ba ɗabi'a bace ta ƙwarai. Su bar wannan hanya. In suna da wani koke, to alhamdulillah yanzu an samu sauyi, an samu sauyi na gwamnati wadda yake muna fata ta yi saurare. Mun ga a ƙasar Niger, gwamnan Niger ya fito ya ce zai zauna da makiyaya na daji da masu ɗaukan bindiga da wanda ba su ɗaukan bindiga, zai zauna ya yi sulhu da su, na ɗaya. Na biyu kuma ya musu ministry, Ministry of Pastoral and Nomadic Affairs, ma'ana kenan da su kansu da kuma shanu. Wannan muke ta kira federal ta yi, da ta yi shi da insha Allahu da yanzu ba wani magana. To amma na yi farin ciki da yake kuma an saka Minister of Defense wa gwamnan Jigawa na da Badaru, domin yana da misali, muka yi conference a nan Arewa House, an ce cikin jihar Arewa ba gwamnan da ya san yadda ya kamata a taimaka a samu zaman lafiya kamar shi, domin a Jigawa State ba a banditry, ba a wannan abubuwa, domin ya san yadda ya tafiyar da su, ya kare musu haƙƙi, ya yi musu abubuwan da ya kamata a yi musu. Saboda haka su ne ke hanawa, in wani baƙo ya zo yana so ya kawo fitina, su ke hanawa.
To haka in an bi ƙasashe gaba ɗaya, muna fata Niger State Allah ya bata nasara, ya bata nasara a sha wannan matsala. Muna fata ma Zamfara ta ɗauki sahu, da Sokoto da Kebbi da Katsina. Wannan karo wannan sulhun da za a yi ba sulhu ba ne na baki na 'yan jaridu, a'a, sulhu ne na a yi ministry, state ta yi, kuma muna fata federal ma ta yi, wanda yake in wani na da ƙorafi, domin wani yana tafiya da shanun shi kawai za a biya kame, ya rasa wurin wa zai je. Amma yanzu suna da ministry, kawai sai ka je kwamishina, kwamishina na ganin gwamna kai tsaye, in kuma minista ne, minista na ganin president kai tsaye, kuma kwamishina zai iya zuwa kowane barikin soja ya ce ina wane, kwamishina dan da sunan gwamnati zai zo. Saboda haka wannan hanya ce babba hanya ta aka ɗauko. Allah ya ba su nasara, kuma Allah ya dawo muna da zaman lafiya cikin ƙasar nan. Yawa to.